Lokacin a Yola na samu yarinyar da 'yar wani abokina ce, ban sani ba. Sai wata ran mun haɗu da shi a Abuja, sai ce 'yarka tana nan ta kasa shiga jami'ar ma, kullum tana remedial studies ana kifar da ita. Ya ce har ma na yi watsi da ita. Da na je sai na fara bincike ta bayan fage tukuna in gane menene ɗabi'unta. Ta samu kyakkyawan yabo. Sai na ce to a nemo ta. Da aka nemo ta sai na ce ni babanki ne, kin san ne? Ta ce a. Sai na ce ni abokin wani ne. Sai ta ce a lallai kam, me yasa ke faɗuwa jaraba? Sai ta sunkuyar da kai. Nai ta gaya min, sai ta fashe da kuka. Kyakkyawar yarinya ce, Bafulatana, dirarriya, fara. Sai ta ce duk shekara an aka rubuta jarabawa sai a ce ta zo, sai ta ƙi, sai ta yi follow up. To follow up ba 'yan kwangila suke follow up ba? Me kai student zai follow up? Dan menene an ce 1 plus 1 ka sa 2 kuma sai ka yi follow up? You don't need to follow up. Ka gama follow up, 1 plus 1 2, follow up ya ƙare. Jarabawa ta fito kana da first class, haka ya kamata, amma sai ka yi follow up. Don haka shekarar ta 3 tana yin remedials ana kifar da ita. Don haka mun je mun shiga jami'a kafin ita ta shiga, amma mun kammala jami'ar, ita har yanzu aji huɗu muka barta. Yau bayan shekara 5 mu da kammalawa, ita yanzu take aji huɗu. Saboda sai wannan lokacin ne Allah ya taimake ni na je na samu wani coordinator na pre-degree din, na ce mishi gashi gashi gashi. Wannan ma'ana yanzu ba mu da security na mutuncinmu, ma'ana mutuncinmu yanzu yana fuskantar matsala. Ka hana 'yarka te makaranta, asibitocinmu ba mu da likitoci, ba mu da nurses, ba mu da midwiferys masu tarban haihuwa namu. Ka tura ta kuma a lalata maka ita kafin ta gama. Duk wannan fa muna tattaunawa ne akan mace kawai.